Magana akan zikiri. Yace akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa idza marartum bi riyadil jannati farka. Idan kun wuce inda dausayin aljanna yake to ku zaki ku yi kiwo. Sai suka tambaye shi menene dausayin aljanna? Sai Annabi ce ila zikiri, wato halka zikiri. Wato suna kafa hujja da wannan dangane da zikiri irin wanda ake yi na wazifa, wanda za a sa kyalle a tsakiya a kewaye. Wannan baya zama hujja kan, domin shi annabin da ya faɗi wannan kalmar sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ganin da rana ɗaya a tarihi ba ya sanya kyalle ya kewaye shi da sahabban. Wannan ya nuna abin da yake nufi daban da abin da mutane ke aikatawa a yau. Ka fahimta ko? A tarihin halifancin Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali babu ɗaya daga cikin su da ya taɓa fahimtar abin da ake nufi da ilafin zikiri shine ka tara mutane ku zagaye kyalle kuna zikiri da sauƙi ne ku fara tare ku fara tare. Duk abin da aka gani daga sahabbai kishiyar haka. To kenan a ce ma'anar hadisin ba wannan bace ba. Sai mu nemi me ma'anarsa. A yadda yake ilafin zikiri, wato daidai da zaman nan da muke na karatu a yanzu muka fassara Qur'ani mai girma, halka ce ta zikiri. Idan aka zo ɗalibai sun zo da littattafan su na hadisi, malami na karantar da su, ana jin hadisin annabi ana fassara su ɗauki karatu. Sun zo da ahalari, sun zo da imawi da san hukunce hukuncen Allah. To wannan su ma ilakun zikiri, halka ce ta zikiri. Ka fahimta da kyau? Duk abin da za a karanta na addini ilakun zikiri. Ka fahimta da kyau? To saboda haka fassara wannan da cewa shine zikiri irin na wazifa, wannan kuskuren fassara. Da ɗaya bai dace da ya zama to zikiri na wazifa. Dan zikiri na wazifa irin wanda ake da sauƙi da a fara tare tare tare, annabi bai taɓa yin sa ba tare. Sahabban sa gaba ɗaya babu wanda ya taɓa yi. Abin da aka samu daga wurin sahabbai kishiyar haka ne aka samu. Ga shi na misali Abdullahi dan Mas'ud, wanda na cikin asabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Lokacin da yake rayuwa da ranka cikin tabi'ai sai aka samu waɗansu mutane suna zaune a masallaci, wani na ba su tsakoyi in kasuwa ce kilan tarbi kenan tsakuwa, ya ɗauko tsakoyi sai ba wannan ya ce sabbi Allah mi'a wa zikrullah mi'a wa ahmaduhu mi'a wa kaza, yana cewa ku yi wa Allah zikiri kaza, ku yi masa zikiri kaza, kuna kirgawa da iya su. Yace sai na garga da ya koma gidan Abdullahi dan Mas'ud in tambaye wannan abu. Sai fito yake ce masa ga wani abu na gani a masallaci wanda ya bani mamaki ban taɓa ganin shi ba, dan haka na ga na zan hana sarki amma bari in tambaye ka. Yace me gani? Yace waɗansu mutane, wani mutum sai ya sa yana ba su doka suna zikirin Allah suna kirgawa zikiri kaza to kaza ƙirga da in yatsu, suna farawa su kare suna yi tare ke. Yace mu je ka ganna mu ka je ka gana wajen shi ya kai wajen su, ya ce su wallahi wa su waɗannan bayan Allah ko dai ya zanto kuna da wata ibada ne sabuwa yanzu wanda ta wuce ta annabi da sahabbansa, ko kuma kun buɗe wani ramin halaka, ku zaɓi ɗaya wanda kuka yi a ciki. Domin abin da kuka annabi da sahabbai bai taɓa yi ba. In kun ce yana da kyau, yanzu kun gano abu mai kyau wanda ya wuce na annabi da sahabbai, ko kuma ku yadda kun buɗe akan ku ƙofar fana. Yace ga tufafin annabi ba su riga ma sun tsufa ba, ga ƙwaryar da yake shan ruwa da akwai inda yake cin tuwo ba su fashe ba saboda bai da mutuwa ba, amma ga yanzu kun ɗauko wani abu sabo na addini wanda bai karanta. Suka ce haba Abdullahi dan Mas'ud, inna ma yuridu alkhair, abin da muke so alkhairi. Yace wa kam min muridin lil khair la yablughu. Ke so nawa ga mutum na sa alkhairi kuma kuke daban, niyyar ku kuna sa alkhairi daban, amma abin da kuka ce masa ba alkhairin ba ne kuke shi. Kaga wannan a aikin sahabbai ya zama kishiyar. Da haka duk wanda zai zikiri zai yi shi kadai, baya buƙatar sai sun yi shi da wani. Mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, za ka iya a zaune, za ka iya a kwance. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da zarar kun yi zikiri a tare da juna da sauƙi sai ku fara tare ku kare tare, to ya zanto cewa bid'a. Wannan ya zama bid'a, baya cikin koyarwar annabi. Da haka ila ko zikiri duk inda aka zauna ana darasin alqur'ani, mutane sun rubuta alqur'ani, malami na karanta da su, kaga wannan ko tabbas ko shakka babu tabbas ne ila ko zikiri yana cikin halaka da zikiri da annabi. Haka duk inda ake karantar da hadisi ko ake tafsirin qur'ani, ila ko zikiri. Haka duk inda ake karantar da hukunce hukunce da mutane sai ake da su, ila ko zikiri. Kai ko yake qur'ani muka yi, ni ina karanta kai kana saurare, ko kai kana karanta ni ina saurare, ko ni ina tilawa kana jina ina kuskure ka bayar da ni, ila ko zikiri ne. Dan annabi da malaika Jibril sun yi wannan cikin Ramadan. Tabbas ko wannan ila ko zikiri ne. Amma duk wanda ya ɗauko wancan zikirin da za a fara tare a fara tare a cikin fada kyalle a kai, to wannan kaga ya buɗe ƙofar kansa ƙofar fata. Kuma inda yake, ai wannan ba zikirin ka suka ce, suka ce da an da wannan kyallen annabi yana zuwa ya zauna kan kyallen, malaika Jibril yana zuwa, ko da ke wadansu suka ce baya zuwa, a sai dai Abubakar Siddiq da Umar da kuma Usman da Ali. To kuma sai wadansu aka yi gaba sai aka fi wani mutum yana zuwa.
Da yan faira suka ce shi ma Ibrahim Kaulaha na kan matsa masa ya shiga ya zauna. A kan marmasa. To kafin ya zo an cika. To shi ne wani malamin sunna yake cewa in an ce maka waɗannan mutanen suna zaune akan wajen dan jaƙen nan mana kaji. Za ka ji nauyi ko gobe ko a dan jaƙen nan in dai da mutum ko kafa na take waje da aka da ai ba zai nauyi to ba za mutum wajen biyar ko shida da haukan kyalle kaga babu yadda za a iya zauna. Saboda haka kaga wannan shine fadan da ke ciki da suka ce annabi na zuwa wannan waje. Suka ce Abubakar da Umar suna zuwa wannan waje. Wannan suka ce yau wani na zuwa wannan, kaga wannan fata na farko ke. Shi yasa suka kayyade wa masu wannan duk wanda zai iya kudurce a cikin zuciyarsa yana halarto zuciyar shehi lokacin da yake wannan. Kaga ibada ce wannan fa. Ainihin shirki ne wallahi da mutane sun gane. Shi ne kashin bayan shirka ko ruwan shirka kenan.